أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Zakariya Haruna Abdullahi. Har kullum bayanai da muka ɗauko ko da muke yi kashi bayan kashi, lokaci bayan lokaci, kamar yadda muka yi alƙawari, shine zamu ci gaba da yi kamar yadda muka saba. A jiya mun yi bayanai dangane da abinda ya shafi ɗabi'a ta jikin mutum da karkasuwan jikin mutum. Yanzu kayan ciki zamu ɗauka, yanayin karkasuwar su da kuma yanayin ɗabi'un su da yadda suke aiki a jikin mutum, da kuma idan sun taɓu wane irin alamomi suke iya nunawa, da kuma abinda yafi dacewa da kowane irin gaɓa ta jikin mutum a aikata ta dangane da mu'amala ta yau da kullum, da kuma abinda mutum zai ringa ci. Da farkon farawa dai zamu ɗan koma baya mu ɗan yi muraja'a, mu ɗauko abubuwan da muka ɗan tattauna wato a jiya na ƙarshe-ƙarshen don muyi gini akan abinda zamuyi a yau. A jiya mun yi bayani akwai kayan cikin mutum waɗanda suke sarrafa gangan jikinsa guda 12. Waƴannan guda 12n akwai guda biyar waƴanda muka ɗauka muka ce a dunƙule suke, akwai kuma guda biyar waƴanda muka ɗauka muka ce waƴannan su kuma suna da rami. Waƴannan guda biyar ɗin su ne suke ajiye jini, suke yin jini, kuma suke ɗumama gangan jiki. Waƴancan guda biyar ɗin kuma masu rami su ne waƴanda hanyoyi ne na wucewan abubuwan da jiki baya so, ko su fita ta dubura ko su fita ta mafitsara. To daga cikin su akwai wanda suke ɓangaren zafi da kuma sanyi. Jama'a, kar mu manta, wannan magana muna yi ne dangane da abinda ya shafi gargajiya kaɗai, ba ɓangaren abinda ya shafi likitanci ba wanda yake na bature ko kuma na zamani. Fahimtar likitanci na bature ko fahimtar likitanci na zamani ya sha bamban da yadda shi mai gargajiya ya fahimci ɗabi'ar jikin mutum. Kar wani ya zo ya ce wannan wani irin magana yake yi. Ilimi ne kuma kowa yana da madogarar sa. Sannan kuma babban hadafin ko babban abinda ake da buƙata a kai shine ya za a yi a samar da lafiya, ya za a yi a kauce ma cututtuka, da kuma yadda za a sama ma mutane wato agaji na gaggawa. Dan kar mutum ya fita daga cikin tunani, wannan ilimi ba ilimi ba ne wanda yake gama gari, zaka ji wani abu ne wanda yake sabo, kuma akwai rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa a kansa. Ba da ka ake yi ba, ana yin shi ne a bisa ilimi da fahimta. Abu na farko, kamar yadda muka yi bayani, zamuyi bayani akan ɗabi'un su. Waƴannan dunƙulallun su suna cikin ɗabi'a ne wanda yake na me? Na zafi. Waƴanda suke da rami suna da ɗabi'a wanda yake na sanyi. Idan muka waiwaya China, su kuma dunƙulallu suna da ɗabi'a wanda yake na sanyi, su kuma waƴancan masu rami suna da ɗabi'a na zafi, dan sababi ake dubawa a China na samuwar cutan. Mu kuma a nan wurin muna kallon cutan ne don mu magance mata. Kowace cuta tana da yanayin ɗabi'anta kuma tana da sababi. Idan cuta ta samu, in ba a kauda sababin ta ba, babu yadda za a yi cuta ta gushe. Kowane irin magani za a ba da, idan ba a kauda wannan sababin ba, zai zamanto kamar ana amai ne ana lashewa. Hanyoyin da ake iya gane waƴannan abubuwa da muka lissafo a can baya su ne: waƴanda suke a dunƙule mun yi bayani guda biyar, waƴanda suke masu rami mun yi magana guda biyar. Akwai wata leda wadda take lulluɓe zuciya wadda take bata kariya. Sannan kuma akwai karkasuwan shi kanshi gangan jikin mutum wanda muka lissafa, muka ce ya kasu kashi uku, daga sama zuwa tsakiya da kuma wanda yake ƙasa. Idan muka lissafa shine zai ba mu 12. To waƴannan na saman waƴanda suke a duddunƙule suna da ɗabi'u wanda yake na zafi, waƴanda suke da rami suna da ɗabi'u wanda yake na sanyi. Dukka a haka ake ɗaukan ɗabi'un su dan sanin menene yake kamun su, me yake damun su, me yake faruwa da su, dan canza yanayin surar mutum ko canza mishi ɗabi'u wanda yake na jikin sa. Idan kaga cuta ta samu, waƴannan abubuwan guda biyar su ne ɗaya daga cikin su ya taɓu, sai ya zamanto ya ba da alama wadda take ta ciki ko kuma abunda mutum zai iya gani a zahiri na cuta. Menene ayyukan su? Yaya suke gudanar da ayyuka? Idan muka ɗauko tun daga cin abinci ko kuma shan ruwa ko iska ko gani ko kuma ji ko tafiya ko kumburi Ko ƙuraje a jikin mutum, ko kakkaɓewan gashi da abunda yake kama da haka. Zamu ga yanayin yadda za mu ƙulla alaƙoƙi tsakanin su da wa'innan kayan cikin mutum. Dama mun yi bayani akan dukkan wa'insu kayan ciki na ɗan adam ko na dabba ne, su ke bada kulawa dangane da abunda ya shafi sarrafawarsa wadda take ta gangan jiki, da abunda mutum zai iya gani na lafiya ko kuma na rashin lafiya. Idan mutum ya ci abinci, kamar yadda na yi bayani, zai shiga cikin tumbinsa. Idan ya shiga cikin tumbi, abincin ba zai narke ba har sai saifa ta bashi ga taimako, wata gudunmawa na yadda za a yi ta ɗumama wannan tumbin, abincin cikinsa ya samu ya narke. Idan ya narke, ita ce zata tsotsi abunda gangan jiki yake so. Idan ta tsotsi abunda gangan jiki yake so, zata ba hanta. Hanta ita ke yin jini, kuma zata ajiye wannan jinin ta aika ma zuciya iya gwargwadon abunda jinin da take da buƙata, ita kuma ya shiga cikin huhu, daga huhu zai dawo ma zuciya, zuciya kuma zata raba ma gangan jiki. A wannan ayyukan kenan. Idan har ya zamanto abincin da mutum ya ci an riga an tsotsi iya abunda jiki yake da buƙata, zai taho ƙaramin hanji, daga ƙaramin hanji zai taho babban hanji, daga babban hanji zai bi ta dubura, shikenan sai ya fita. Wanda yake na ruwa, ƙoda ita ke ɗaukan ɗawainiya na kula da dukkan ruwan da yake gudana a jikin mutum, kuma ita ke ɗaukan ɗawainiya na mara da kuma abunda ya shafi al'auran namiji da kuma mace. To a wannan bayani da na yi a taƙaice, dan ba zai yiwu ba, bayanan suna da dama, suna da kuma yawa, lokaci ba zai ba mu ba yadda za mu dunƙule su lokaci guda a ce za mu yi su, ba mamaki ya zamanto bayanan da za mu yi za su yi tsawo da yawa. Alaƙoƙin da za mu ƙulla tsakanin wa'innan gaɓoɓi waɗanda suke da sanyi da kuma zafi, kamar yadda muka yi bayani. Zuciya idan muka ɗauko ta ta sama, tana da alaƙa da ƙaramin hanji, wanda shine sau da yawa waƴansu lokuta sai kaji mutum ya ce ina da ulcer, ina da ulcer, ina da ulcer, ya cika cikin shi, bai ci abinci a lokacin da ya kamata ba, ko bai ci abunda cikin yake da buƙata ba, sai ya zamanto ƙaramin hanjin ya cushe, iska baya kai ma zuciya, sai daidai inda ƙahon zuciyan yake sai ya ringa suka, wani sai ya ce ulcer ne, alhalin kuma ba ita bace. Akwai abubuwan lura da dama. Wannan ba mu zo wannan kason ba, na ɗan ba da misali ne dangane da wannan. Huhun mutum yana da alaƙa mai ƙarfi da uwar hanji, saboda me? Huhu yana ɗauke da majina, yana kuma amfani da iska da ruwa, saboda haka shima uwar hanji gaba ɗaya cikin ta menene? Ruwa ne. Saifa tana da alaƙa da tumbi, sannan kuma ita ƙoda tana da alaƙa da mara, hanta tana da alaƙa da me? Da matsarmama. Sannan ita kasuwan wannan ciki da muka lissafa, da na sama da na tsakiya da kuma wanda yake na ƙasa, shi kuma yana da alaƙa da wancan layer ɗin, ko kuma in ce wancan ledar da take lulluɓe da zuciya. To duka idan muka ƙulla alaƙoƙin su, za mu ga mun samu alaƙa guda shidda: zafi da sanyi, zafi da sanyi, zafi da sanyi, zafi da sanyi, guda shida. Idan ɗaya ya taɓu, to yana shafan ɗayan. Sannan wadda take uwa uba a cikin su ita ce saifa. Duk lokacin da saifan mutum ta taɓu, tana iya taɓa dukkan wa'incan abubuwan da muka sani, saboda me? Ita ai tana da ɗabi'a ne wanda yake na me? Na ƙasa. A ɗabi'a idan muka ɗauko ɓangaren abunda ya shafi Unani medicine, suna cewa akwai nari, akwai turabi, akwai ma'i, akwai kuma hawa'i, haka suka karkasa su. Sannan kuma akwai shi nari wanda yake harun, wanda za a ce rutabun, akwai kuma harun wanda yake yabisun. To ba wannan nake so in yi bayani ba, saboda bani da wayo sosai a wannan ɓangaren, kar in zo in yi kutse ko in shishshigi ma wa'inda suke malaman, ba shi ba ne. Na ɗan tattaɓo dangane da abunda mutane za su iya fahimta. In wancan ka fi sani, ga hanya nan mafi sauƙi da zaka faɗaɗa binciken ka kuma ka iya faɗaɗa karatun ka. Wannan bayani ina ɗaukan shi ne dangane da abunda ya shafi masu magani da kuma wanda ba masu magani ba. Amma fa wanda yake mai magani yayi haƙuri, ya saurara, ya cigaba da bin mu, zai fa'idantu fa'ida ta musamman. Dan gaskiya, magana ta gaskiya, wannan shine ginshiƙi na maganin gargajiya a duk duniya, kuma a hakan aka tafi, a hakan kuma ake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai a biyo mu a kaso na gaba don jin yanayin yadda idan sun taɓu ga alamomin da ake iya ganewa a jikin mutum, ga kuma irin abunda zai ringa ji a cikin jikinsa.
Ga kuma irin cututtukan da za a je ko asibiti ko wurin mai magani a ce shi suka su wa'innan cututtuka shi ne yake damunsa. Don haka a biyo mu a kaso na gaba.